A cikin labaran za a ji cewar gwamnatin tarayya ta fitar da naira miliyan 150 domin yin hayar manyan motoci 40 da za su jigilar 'yan Najeriya da suka makale a ƙasar Sudan zuwa ƙasar Masar. Wani tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ya buƙaci kotun ɗaukar ƙara ta na rantsar da Bola Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasa. Hukumar shirya jarabawar JAMB za ta ba waɗanda suka fuskanci matsalar tangarɗar na'ura a ranar farko ta rubuta jarabawar damar sake rubuta ta. Da ƙetare kuwa, ƙungiyar Taliban ta halaka wani kwamandan ƙungiyar IS da ake zargi da kai harin bam a filin jirgin saman ƙasar. Mai sauraro, gari ya waye, da fatan an waye garin cikin ƙoshin lafiya. Wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, 6 ga watan Shawwal shekara 1444 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 26 ga watan Afrilu na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. A yau ne gwamnatin tarayya za ta fara aikin kwashe 'yan Najeriya da suka makale a Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, da sauran wasu birane na ƙasar su kimanin 5,500. Biyu bayan amincewa da tsagaita wuta ta tsawon kwanaki 3 a yaƙin da ake gwabzawa a ƙasar, wadda ta fara aiki a jiya. Shugabar hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare, uwar gida Abike Dabiri-Erewa, ita ce ta tabbatar da cewar gwamnatin tarayya ta fitar da naira miliyan 150 domin yin hayar manyan motoci guda 40 waɗanda za su ɗauke 'yan Najeriya da suka makale a ƙasar domin tsallakar da su zuwa ƙasar Masar. Rahotanni sun bayyana cewar babban bankin ƙasa ta hannun hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa ya saka kuɗin ta cikin wani asusun kamfanin zirga-zirgar ababen hawa da ba a bayyana sunansa ba domin fara kwashe mutanen daga safiyar yau. A yanzu haka ƙasashen waje na amfani da tsagaita wutar da aka samu wajen kwashe 'yan ƙasashen su da suka makale a ƙasar ta Sudan wadda ta faɗa cikin rikici.
To ta kuwa, hukumar kula da ayyukan jami'an 'yan sanda ta ƙasa ta amince da tura sabbin kwamishinan 'yan sanda zuwa jihohi 11 da suka haɗa da nan jihar Kano da kuma babban birnin tarayya Abuja. Shugaban sashen yaɗa labarai na da hulɗa da jama'a na hukumar, Ikechukwu Ani, shi ne ya sanar da haka cikin wata sanarwa da ya fita ranar Talata Abuja. Ya ce kwamishinonin su ne Muhammad Gumel, wanda aka turo zuwa nan jihar Kano, sai Haruna Garba zuwa Abuja, Tajuddin Abbas zuwa jihar Delta, sai Oladimeji Olarewaju zuwa jihar Ogun, da Taiwo Jesu zuwa jihar Ondo, da Julius Okoro zuwa jihar Benue da dai sauransu. Shugaban hukumar Solomon Arase ya buƙaci da su gudanar da ayyukansu bisa jajircewa.
Har yanzu iyaye 'yan matan nan na Chibok guda biyu da suka samu nasarar kubucewa daga hannun mayakanta da kayar baya ba su samu wata sanarwa a hukumance daga wajen sojoji kan yaran nasu da suka shafe shekara 9 a tsare ba. Jagoran iyayen, Dr. Alal Manesa, ya faɗa manema labarai jiya a Borno, ya ce suna ji ana ta cewar 'yan matan wanda suka haɗa da Hawa Mutu da Esther Marcus suna a hannun sojoji a Gwoza. To sai dai har yanzu babu wani tabbacin da aka ba su. Rundunar soja ta Operation Haɗin Kai da ke birnin Maiduguri bata kai ga tabbatar da rahoton kubucewar 'yan matan na Chibok ba da kuma inda suke a halin yanzu, inda har aka tabbatar an saki 'yan matan guda biyu zuwa adadin waɗanda ke tsare a hannun mayakanta da kayar baya zai kasance 96 daga cikin 276 da suka sace a ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2014.
To shi kuwa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen shekarar 2019 Ambrose Owuru ya garzaya gaban kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja domin ganin an hana rantsar zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasa a ranar 29 ga watan Mayun bana. Owuru, wanda ya nemi takarar ƙarƙashin rusasshiyar jam'iyyar SDP, ya buƙaci kotun ɗaukar ƙara da ta hana ministan shari'a na ƙasa Bakar Malami San da hukumar zaɓe ta ƙasa rantsar da Tinubu a matsayin sabon shugaban tarayyar Najeriya. Ambrose ya yi kirarin cewar shine wanda ya samu nasara a zaɓen na shekarar 2019, kuma har yanzu a duk mulkinsa bai ƙare ba, kasancewar kotun koli har yanzu bata yanke hukunci kan ƙarar da shigar gabanta ba, inda yake kalubalantar ayyana Buhari a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a wannan lokaci. Kunshin takardar ƙarar mai ɗauke da ɗauri har guda takwas, inda kuma ya fatan za a saurare ta kafin ranar 29 ga watan gobe. To sai dai kuma kotun bata kai ga saka lokacin da za ta fara zaman shari'ar ba.
A Nan kuma jam'iyyar Labour ta ce ta gano wata magargashiya da tsagen shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin Lamidi Apapa ke yi, inda ya buƙaci kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa da ta kori ƙarar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Peter Obi ya shigar gabanta, inda yake ƙalubalantar nasarar da Tinubu ya samu. Mukaddashin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Obiora Ifo shine ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da aka fitar, ya kuma buƙaci kotun da ta yi wancakali da ƙarar da Mr. Apapa ya shigar, kasancewarsa dakataccen mataimakin shugaban jam'iyyar ne. Ya ce Apapa shi da 'yan korinsa na yin abin ne kawai saboda kuɗin da iyayen gidansu ke basu, wanda hakan kuma barazana ce ga tsarin demokuraɗiyyar ƙasa. Kazalika Obiora Ifo ya zarge shi da yunƙurin yi wa nasarar da Obi ya samu ƙarƙashiya, inda ya kira ga jami'an 'yan sanda da jami'an tsaron farin kaya na DSS da kuma EFCC da su bayyana shi a matsayin maki ga demokuraɗiyya.
To, rikicin bayan zaɓe ya sake ɗaukar wani sabon salo a gidan jam'iyyar PDP a jihar Lagos, yayin da yanzu aka kwamitin gwanawar jam'iyyar ya bada sanarwar dakatar da shugaban jam'iyyar na jihar Phillips Aboji da kuma mataimakinsa Benedict Felix Tai. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP a jihar Lagos Hakim Amode a ya ce an ɗauki matakin dakatarwar ne ba tattaunawar da aka na Talata. Ya ƙara da cewar mutanen biyu za su ajiye muƙamansu har zuwa lokacin da za a kammala bincike da ake yi kansu. Ya kuma ce mataimakin shugaban jam'iyyar mai kula da shiyar Lagos ta yamma Sunday Olefa shine zai riƙe shugabancin jam'iyyar na riƙon ƙwarya.
A ɓangaren ilimi kuwa, hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB za ta sake baiwa waɗanda suka game da ƙalubale na tangarɗar na'ura a lokacin rubuta jarabawar UTME a ranar Talata damar sake rubuta jarabawar. Mai magana da yan hukumar Fabian Benjamin shine ya bayyana hakan a Abuja jim kaɗan bayan wani taron gaggawa da jami'an hukumar suka gudanar, inda aka tattauna kan ƙalubalen da aka fuskanta game da rubuta jarabawar a rana ta farko. Ya ce kimanin cibiyoyi 100 daga cikin 708 da aka rubuta jarabawar ne suka fuskanci ƙalubale na tangarɗar na'ura wanda ya hana mutane rubuta jarabawar. A saboda haka ya ce duk wanda yake da irin wannan matsala zai sake fitar da sabon slip na rubuta jarabawar a yau domin sanin lokacin da zai sake zama jarabawar da kuma wuri.
To, matsalolin jigilar kayayyakin aiki ka iya jinkirta gwada aikin ƙida da aka shirya gudanarwa daga ranar 3 zuwa 6 ga watan Mayun wannan shekara da muke ciki, a cewar wasu sabbin rahotanni. Daraktan hukumar ƙida ta ƙasa reshen jihar Kano Ismail Alhassan Dogo, wanda ya bayyana shakkun a jiya lokacin da yake ganawa da manema labarai, ya yi bayanin cewa duk da kasancewar an kammala samar da kayayyakin aikin, har yanzu ba a kammala samar da matakan jigilar kayayyakin ba. Da yake ganawa da wakilin Mokeleb Jacob, Dogo ya kara da cewa an sauya lokaci kenan da za a gudanar da aikin ƙidayar, sai dai ko ba a san takamaiman lokacin da za a yi ƙidayar ba har sai an samu sanarwa daga shalkutar hukumar da ke Abuja.
Ƙidaya dai kamar da aka ce za a yi ta, ba a ce an ɗaga gaba ɗaya ba. Kamar yanzu akwai kayan aiki da aka kawo mana yanzu, kuma akwai wasu ma a CBN an sake kawo mana ajiya. Na san dai da cewa aka ba za a yi ba, wayannan kayayyakin ba za su riƙa zuwa ba. Saboda haka a yi dai haƙuri, amma na san za a faɗi rana da za ta dace da kuma ci gaba da harkokin nan. Mun san a yanzu ya kamata a ce ana wasu abubuwa wanda ba sa nan, alamu ne na dai an ɗan canza tsarin, amma tsarin da aka canza za aka yi ba zan iya faɗa ba sai an sanar da ni daga Abuja. Amma in Allah za a yi wannan gida, kaya yanzu a makare muke da shi kuma ana ci gaba da kawa, alama ce za a yi sansa insha Allah.
Aikin ƙidayar wanda za a gudanar da shi a ƙasar nan bayan kwashe shekara 17, an dakatar da ita bayan da aka tsara za a yi ta a shekara ta gabata sakamakon wasu matsaloli da aka fuskanta.
A nan kuma, sama da masu ba da horo ga ma'aikatan wucin gadi 50 na hukumar kidaya ta ƙasa ƙarƙashin shugabancin Mahmud Garba sun isa ofishin hukumar da ke nan Kano don neman buƙatar a biya su haƙoƙinsu. Da suke ganawa da wakilinmu Caleb Jacob a lokacin da suke gudanar da zanga-zangar, fusatattun masu ba da horon da ke ɗauke da alluna sun bayyana cewa har yanzu akwai waɗansu haƙoƙinsu da ba a biya su ba, inda suka buƙaci hukumar da ta biya su haƙoƙinsu.
Wayanda muka samu matsalar nan a harkar nambar bankinmu na account ko kuma wayansu nambobi da aka bamu, mai yiwa ba a shigar daidai ba ko kuma ba mu shigar daidai ba, dole ne a ɗauki azanci na ɗan adam. Yau wajen wata 2 kenan ba a biya ba, ya ake so mu yi? Za a sake zuwa a koyar da yaran nan. A matsayina na wanda ɗan shekaru ya ɗan cimmin, yaran nan ba irin matakin da ba sa so su ɗauka ko za su ke so su ɗauka, amma na zaunar da su ko mun zaunar da su, mun ba su haƙuri, mu bi abin ta hanyar lumana, ta mutunci. Kano garinmu ne, kuma Kano ainihin inda muke so a zauna lafiya ne. Amma fa in suka ki, ta abin da ya biyo baya, wallahi su kuka da kansu.
Da yake mai da martani, daraktan hukumar NPC a nan Kano, Ismaila Hassan Dogo, ya amince da cewa masu bada horon suna ban hukumar bashi, sai dai ana samun jinkirin biya ne da kashe takwatar hukumar da ke Abuja.
So wayannan mutane da suka zo, lallai mun san akwai da yawa wanda ba a biya su ba, mun sani kuma ba laifin mu bane. Biye biyan nan daga Abuja ake, suna da ƙungiya. Ƙungiyoyin nan tasu sun ba mu sunayen kuma mun tura. Inda za su yi tunani, ai an biya da yawa, ba su kaɗai bane, tunda ana biya su haƙuri mana. Maganan haya gaga ba nasu bane. In sun yi wannan haya gaga ba nan za a biya su ba, wanda ma zai saurare su, kuɗin su ne. Amma mun ce duk wanda ya kawo wani tarnaki a wannan aikin, to wallahi za a cire shi. In har za ka yi wannan, ana gaya ma kai haƙuri, kai haƙuri, ɗaukar nan ka zo ka matsa ka ce a ɗauke ka, an ɗauke ka. Kamar yadda suka sani, yawancin mu kannan mu ne, yan uwanmu ne, abokanan mu ne, ba za mu cuce su. Wanda ya zo yanzu, an jima wani ma zai so. Kaga kenan su kansu ba su yarda da shugabancin nasu ba. Wasu su ma wayar da ake tura musu bayanin bata nan ko wani abu haka. Kun san kuma zamani ne, ba wai gida gida za mu je ba, they should go to the platform, me yake faruwa, me ake ciki. Suna gani kamar wani ya ci kuɗin su ne, kuma mu ba za mu ci kuɗin su ba. To wannan shine nake gaya musu haƙuri, kuma in Allah da mu dai muna yi.
To nan kuma shari'ar wani malamin majami'a ta Rock Refuge da ke can Oye a Abuja ta game da tsaiko bayan da bai halarci zaman kotun da aka yi ba ranar Talata. Kazalika shi ma lauyansa ba gan shi a kotun ba, wanda ya bayyana waɗannan dalilai da ƙararrakin da yake gabatarwa a gaban kotun sauran ƙararrakin zaɓe.
Ana sauraron labarin Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na da bayyana ra'ayin saka labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715 a da mu.
Masha Allahu, ya jama'ar Kano da al'ummar Garin Malam da kewaye, na kuma ƙaunar ci gaban ku da ɗaukakar ku. Honorable Alhaji Yakubu Ciromawa, ɗan Amar ɗin Garin Malam, shi ke matuƙar farin cikin taya ku murnar kammala ibadar azumin watan Ramadan lafiya da addu'ar Allah shi karɓa da yawan lada ya kuma nuna mana rahamarsa a baɗin baɗaɗa. Honorable Alhaji Yakubu ɗan Amar ɗin Garin Malam yana kuma jinjina da fatan alheri ga shugabanninmu na ƙwarai, farawa da jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, sai kuma zababben ɗan majalisar tarayya na Kura Madobi da Garin Malam, Dr. Yusuf Umar Dattu Kura, sannan zababben ɗan majalisar dokokin jiha a Kura da Garin Malam, Dr. Zakariya Alasan, da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Garin Malam, Kanal Abubakar Usman Garin Malam. Fatan Ubangiji ya tallafa a dukkan shirye-shiryenku da ayyukan kyautatawa al'umma ba dare ba rana, kuma ya ci gaba da kawo mana nasara ga yankinmu na Garin Malam. Barkanmu da sallah, alamai mai tamana. Sako ne daga mai kishin al'ummar Garin Malam da kewayen jihar Kano, Honorable Alhaji Yakubu Ciromawa, dan Amar ɗin Garin Malam.
Madalla mai sauraro, bar kamar da dawa yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ƙungiyar Taliban da ke mulkin Afghanistan ta halaka wani kwamandan ƙungiyar IS da ake kyautata shine ya shirya mummunan harin bam a filin jirgin saman Kabul a shekarar 2021. Harin bam ɗin ya kashe fararen hula 170 da sojojin Amurka 13 a daidai lokacin da jama'a ke ƙoƙarin ficewa daga ƙasar a lokacin da 'yan Taliban suka karɓi ikon ƙasar. Jami'an Amurka sun ce ta hanyar tattara bayanan sirri da sanya ido a yankin sun tabbatar da cewa kwamandan ya mutu, duk da dai ba su bayar da cikakken ƙarin bayani a kansa ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, hukumar kula da sadarwa ta ƙasa NCC ta musu ta cewa ta jawo gibin naira biliyan 17 ta hanyar kashe naira biliyan 35 da miliyan 200 kan biyan kuɗaɗen ma'aikata da ko kuɗaɗen masu aikin ba da shawara da tuntuɓa. Daraktan hulɗar jama'a na hukumar NCC, Dr. Ruben Moka, shine ya bayyana haka da cin wata sanarwa da aka fita na Talata Abuja. Moka ya ce hukumar ta damu da matsalar ta fuskanta wajen kasa wallafa cikakken rahoto kan kuɗaɗen ta kashe na shekarar 2021 kamar da ta saba bayyanawa ga jama'a. Ya ce abin da jarida ta wallafa kan cewar hukumar ta sababa wa gwamnatin tarayya samun giɓin kuɗaɗen ba gaskiya ba ne.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City Jamie Vardy ya taimaka wa ƙungiyar wurin zira ƙwallo a raga a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United a jiya Talata. Rahotanni sun bayyana cewa dan wasan mai shekara 36 ya shiga wasan ana minti na 70, inda ya taimaka wurin ganin an zira ƙwallo a raga, inda aka tashi wasa kunnen doki.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da Allah, tsakar ranar yau birnin Kano da kuma Katsinan duk za su kasance ne cikin takewar rana bisa ma'aunin Celsius na 41, yayin da birnin Kebbi a Kebbi da Gombe za su kasance ne cikin matsakaici na yanayin zafi a bisa ma'aunin Celsius na 35. A kudancin Najeriya, Fatakwal da ke Rivers da Enugu a Bayelsa za su kasance ne cikin ruwan sama a bisa ma'aunin Celsius na 31, yayin da birnin Ibadan Oyo da Abeokuta Ogun za su kasance ne cikin cida a bisa ma'aunin Celsius na 33. Idan muka bar gida Najeriya, a kare da ke Ghana zai kasance cikin sanyi a bisa ma'aunin Celsius na 32, yayin da Maraɗa jamhuriyar Nijar za a samu takewar rana bisa ma'aunin Celsius na 42. To iyakar abin da ya samu kenan cikin labaran barka da asuba, sai dai kafin mu kammala ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin tarayya ta fitar da naira miliyan 150 domin yin hayar manyan motoci 40 da za su yi jigilar 'yan Najeriya da suka makale a ƙasar Sudan zuwa ƙasar Masar. Wani tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ya buƙaci kotun ɗaukaka ƙara ta hana rantsar da Bola Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasa. Hukumar shirya jarabawar JAMB za ta baiwa waɗanda suka fuskanci matsalar tangarɗar na'ura a ranar farko ta rubuta jarabawar damar sake rubuta ta. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar Taliban ta halaka wani kwamandan ƙungiyar IS da ake zargi da kai harin bom a filin jirgin saman ƙasar.
Durumin kasuwa ya saba da hayaniya. Durumin kasuwa ya saba da hayaniya, karin maganar ke na wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. Ko lawane Omoni shi ne da ta ce labaran nan kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.